Assalamu alaikum. Barkanku da sahiya, da fatan kun tashi lafiya. Diplomasi da Donald Trump abin da yake ma 'yan Afirka yanzu, Afirkawa sun maida mashi ta hanyar AES. Banda abin da muka gani raddi mai ƙari da Burkina Faso ta yi mashi lokacin da ya maida su riƙa ɗaukan vizan su a Togo, yanzu sai Mali ta hito ta mashi wani bugon da ma ya na Burkina Faso. Hukumar Donald Trump ta sa ga duka wai ɗan Mali mai son visa ta tourist ko kuma visa ta kasuwanci, B1, B2 suke kiransu haka, sai ya biya dolar 5,000 ko kuma dolar 10,000, kenan tsakanin miliyan 2.5 da 'yan bisa na sefa zuwa miliyan 5 da 'yan rabi na sefa. Mali suka ce sun gani wannan labarin kuma ba bugo ba zagi, in kama ni nima in rama kawai. Shine Mali suka ma America. Su ma sai suka ce sun hiddo su ma program irin wanda America ta sama 'yan Mali, su ma sun sama 'yan America. Duka masu son shiga Mali za su biya daidai kuɗin nan da Amurka ta nemi 'yan Mali su biya, su ma 'yan Amurka za su biya daidai kuɗin nan da za su biya don su shigo Mali. Kan ku ce mana wani American ne a Mali, suna da yawa a Mali. Mali gari ma ne na tourist. Mali kuma gari ne amma Amurkawa suna zuwa suna commerce, su ma kuma baƙaƙen Amurka wanda yanzu suna so su riƙa sabka cikin ƙasashen na AES don su gani tabbacin me yake faruwa. Wannan ita ce diplomasi. In ka mun kirki, in ma kirki, in ka taba ni, ma in taba ka. Burkina gaskiya masha Allah, Mali masha Allah, diplomasi suke daga ministorin harkokin wajensu wanda suna kare 'yan kasansu, suna kare mutuncin kasansu, kuma suna mai da martani. In ka musu kirki su ma kirki, in ka musu abun banza su ma abun banza. Hakanan su suke diplomasiya. Ƙasashe biyu na AES sosai diplomasiyarsu ta tafi ta warware. Niger kuma kullum mu ci gaba da faɗa ma kanmu gaskiya, har yanzu mun ma rasa menene diplomasiyar mu take yi. Diplomasiyar mu ta Niger, ba mu ma san muna da diplomasiya ba. Muna da minister na affaires étrangères, muna da ma'aikatan diplomasiya, ga munan kara zube. Diplomasiya ita take mutunta ƙasa. Allah ya sa mahukuntanmu na Niger su gane haka. Yanzu kuma mun gani menene zai faru da Niger, tunda in kuna tuna fiye da kusan wata 4 America da ta ce ita ma bata ba 'yan Niger visa. Muna cikin list da ake musu wannan cin mutunci, amma bu gani wani raddi ba. Mun gani kuma ambassador Amurka a Niamey yanda ta ga dama take aiki. In sun ga dama su fara ba da visa, in sun ga dama su ce sun tsaya, babu wani sababi, babu wani dalili. Amma kuma kullum haka muke gani suna ɗora mana takalmi a bisa kawunan mu, suna mana cin mutunci ba tare da mun yi raddi ba. Allah ya kawo mana gyara a Niger. Allah ya kawo ma'aikatan wanda za su san mutuncin ƙasa da mutuncin ƙasa, wanda kuma suka iya diplomasi, wanda suka san ma menene diplomasin, ba shiga mota ba da sa babban kaya kawai ana zuwa ana ɗaukan hotuna. Allah ya sa mu dace.